Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kun gani da shirin namu wato ya kasance daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja a zagayen shirinmu na biyu, wato sharhin jaridu. Kun ga inda muka kawo muku sharhin jaridu wato na yau Laraba. Yanzu kuma lokaci ne da ya yi wato za mu gabatar muku a da bako. Wannan kuma bakon namu ba kowa ba ne illa sai shugaban 'yan bijilanci da ke nan birnin tarayya Abuja, wato Kwamanda Nasiru Ayuba, wanda ya shigo. Za mu tattauna da shi akan wasu muhimman al'amura da suka shafi harkan tsaro a nan birnin tarayya Abuja. Kana kuma za mu dan shiga wasu jihohin da kuma ƙasa wato duka baki da salanke. Barkamu da dawowa.
Barka dai da uwa abokin aiki, Malam Yusuf.
Na'am, to kamar da sanarwa ya gabata, wato yanzu haka muna tare da wato Kwamanda Nasiru Ayuba. Kwamanda, barka da zuwa.
To, Malam Koro,
To da fatan ka zo lafiya.
Alhamdulillah.
A to masha Allah. A duba da cewar wato a yan kwanakin baya ne, musamman a nan birnin tarayya Abuja, aka samu rahoton wato kashe wasu daga cikin mambobinku a yankin wato Gwagwa, wanda na ganin adadin zai kai mutum biyu zuwa uku, waɗanda wato 'yan ta'adda suka bi sa gida suka musu kisan gilla. Sai kuma gashi a ƙarshen satin nan wato an sami wato kisan wani janar retired da ke nan a nan birnin tarayya Abuja, da kuma dai wasu ƙananan abubuwa na rashin tsaro suke faruwa a nan birnin tarayya Abuja. Kasancewar ku ku ne kuke bibiyan abin da ya shafi harkan tsaro tare da haɗin gwiwa da jami'an tsaro ta ɓangarori, wani yunkuri kuke ƙara yi ganin cewar wato kun samar ma da ciki da wajen birnin tarayya Abuja wato tsaro?
To, masu sauraron mu, assalamu alaikum. Na farko ina wa Allah godiya. A matsayina na FCT operation, sunana Nasiru Ayuba. Gaskiyan wannan abubuwa da yake faruwa, mu ma ba ma jin daɗin sa. Duba da abin da yake faruwa shine kamar su waɗannan membobi namu na vigilante, kusan dama mu haka yake zama, tunda sau da yawa za ki ga muna da makiya sosai, tunda ba ma bari mutane da yawa suna yin irin wannan ɓannatocin. Saboda duk lokacin da ka kama wani ɗan ta'adda ko ɗan daba ko ɓarawo, ka kai shi gurin jami'an tsaro, aka yi masa hukunci ko ya tafi prison, to dama tanadin da zai maka cewar kawai in ya dawo bari yaya zai illata ka. Saboda haka ko da wanne mu a cikin wannan hadarin muke. So da yawa idan ka shiga prison ko ka je SARS ko ka je police station, za ga mafi yawancin maɓannata vigilante suke kama su, su kai su gurin 'yan sanda, a kai su wannan ga wannan matsayin. Saboda haka kullum a target muke na yaya za su yi su cutar da mu. Mu kuma kullum a target muke na yaya za mu kama su mu kai mu hukuma.
A matsayin su na masu
A matsayin su na masu laifi. Saboda haka kashe waɗancan da suka yi ba zai hana mu mu ci gaba da abin da muke ba. Kamar yadda ba za su fasa ba, mu haka ba za mu fasa ba.
Wato gwiwan ku ba za ta taɓa yin sanyi ba.
Ba dalili. In sun ci gaba, za mu ci gaba.
A matsayin ku na shugabanni, shin akwai wani tsari da kuke da shi na wajen horar da jami'an ku na ganin cewar in an kama masu laifin masu nau'i kaza, to ko da an kai su gurin jami'an sanda, an kai su kotu ko an yanke musu hukunci, an je prison, to daga lokacin da suka dawo za zo fa su dafafe ku? Akwai wani horarwa da kuke ma jami'an ku domin su kasance cikin shiri, ko dai wani abu ne wanda Allah ya ko bayan da za a yi?
To, akwai horarwar. Horarwar shine a duk lokacin da ka kama mai laifi, ka danka ma ainihin hukuma da za ta aiwatar da abubuwan da ya kamata. Iyakaci in mutum ya je ya dawo, ka sa ido. Sa idon shine ka yi ƙoƙari ka sa ido ta ina za su bullo maka, walau ta gida, walau ta fita gurin aiki, walau ta kuna ofis, komai zai iya faruwa. Saboda haka muna gaya wa yaran mu su ankare da irin waɗannan mutanen. Wasu daga ciki idan sun da sukan ji tsoro ma wannan abin su fasa su daina. Wasu kuma sukan yunkurin ya za a yi mu dawo mu nemo wasu daga dawa ma don su zo su cin muku akan irin wannan abin. So saboda haka abu ne wanda akwai tsarewa ta Ubangiji. Allah zai tsare ka. In kuma lokacin yayi na su jin maka ko ka mutu ko kuma su ji ma ciwo, ka tashi ka warke, duka wannan ba abin da baya zuwa. So lamari ne na Allah.
Akwai wani lokaci wadda jami'an ku da dama sukan yi wani irin wato yanke hukunci ba bisa ka'ida ba, ko kuma ana zargi ko ana zato da an yi ƙoƙari kaga a ce 'yan banga ko in suka kama mutane sai su hau duka, wani ma akan dukan nan akan rasa rayuka. Shin wani irin tsari kuke yi don ganin cewa irin waɗannan abubuwan ba su afkuwa?
So da yawa kullum ina magana, shi mai girma Commander General namu Dr. Usman Jahun, kullum Ƙoƙarinsa kan irin wannan daƙile waɗannan laifuffuka da mutanen mu suke yi. Duba da abu ne na mutane da yawa. Wani zai shiga vigilante, kafin shi tunaninsa cewar kawai in ya shiga wannan dukan shine zai sa mutum ya ji tsoro, ko kuma a'a. Amma abin da muke kullum yawo da mutane kai cewar shine idan ka shiga vigilante, ka shiga ne don ka taimaka waɗannan al'ummar da rayuwarsu da dukiyarsu. A ba ka shiga ba ne don ka ko da ɓarawo muka kama. A yanzu a yanayin tsarin da muke, ba ma duka. So mafi yawanci Bahaushe ya ce in dambu yawa baya jin mai. Wasu gani suke dukan shine burgewar. To shi sa so da yawa yanzu misali kamar wannan watan da zai wuce, 5 ga wata, akwai training da mai girma kuma da general ya sa na ƙasa, a especially ma a FCT za a yi.
Nan birnin tarayya.
A babban birnin tarayya Abuja, don ƙara wayawa da mutanen mu kai. Akwai DSS, akwai 'yan sanda, akwai sojoji, duka wanda za su zo su ba da lecture da horo akan wannan irin wannan matsalolin.
To wannan gaskiya an yi babban tanaji wanda nake ganin jama'a da dama suna kokawa a kan wannan ɓangare. Har wa yau idan aka kama wanda mai laifi aka kai shi wurin 'yan banga, kafin 'yan banga su miƙa shi zuwa ga 'yan sanda, za ga akan karɓi wasu abubuwa a hannun jama'a kamar su handset, 'yan kuɗaɗe da sauransu. Amma sai kaga gaba ɗaya shi ma ya shiga cikin wani irin yanayi. Shin yana daga cikin tsarin ku akan cewa in aka kama mai laifi a karɓe mishi duk abin da yake hannunsa, ko da wadda ake zargi ne ko mutane ne suka kawo, sannan a karɓe, sannan gurin maida ya zamanto kaka ƙiƙi kaka?
Baya cikin tsarinmu gaskiya. Abin da yake cikin tsarinmu shine abin da doka ta tanada cewar idan kun kama, yes, gaskiya ne za ka karɓi handset, za a karɓi duk wasu abubuwa in kai sacin mutum. Amma a dokance idan ka tashi miƙa shi gurin hukuma, za ka miƙa shi da waɗannan abe baɗan gaba ɗaya. Wanda inda ya zama kuma na sulhu ne, a gurin za a sulhunta ka ba ma wannan mutum abubuwan da ka karɓa a hannun shi. Saboda haka a duk lokacin da muka kama mutane masu irin wannan abin, mukan ɗauki mataki mai ƙarfi a kansu, because ya zama zalunci. Kada za ka kara zalunci kuma ka dawo kana zalunci. Saboda haka ba ma tare da irin waɗannan mutane.
Garima kenan ta faɗa musu.
To ba ma tare da
wanda ba. To duba da cewa mata da dama sukan shiga cikin wa'annan irin rububi, musamman na rashin tsaro wadda ake fama da ita, akan ba wa mata wani lokaci abubuwa haka. Kamar a satin da ya gabata an ta nuno wata mata daga nan jihar Katsina da albarusai a hannunta da dama, za ta shiga moto da sauransu. A ayyukan ku, shin akwai mata waɗanda kuke horaswa domin tunkaran irin haka? Domin wani lokacin ana iya ɗaukan wanda ike da ire-iren waɗannan abubuwa na wadda zai je cutar da jama'a, amma sai ga namiji zai wahala ice zai iya duba da sauransu. Shin akwai mata da kuke horarwa domin shiga ta ɓangaren mata?
Kwarai da gaske. Muna da mata. Kusan yanzu ne matan da kansu yake wayo suke shiga. So kusan da mata ba sa shiga vigilante. So amma yanzu gaskiya an samu wayewar da mata da yawa. Muna da akalla mata sama da 2,000 da wani abu wanda suke cikin vigilante.
A nan ma Abuja?
A babban birnin tarayya muna da kusan 400 people na mata wanda suke vigilante a six area council ɗin nan. Su watan duba da abin da ya faru a irin wannan tashoshi, shi sa kamar kwanan baya mun dan yi magana da akan wannan harkokin tashoshin. Muna samar da jami'an tsaro a duka tasha. A yanzu shirin da muke da shi, shi ma na ɗaya daga cikin tunatarwar da za mu yi a wannan ɓangaren. Abin da za mu yi duka tashoshinmu, don wannan abin da aka samu na mace da wannan kayayyakin alburusan, ta fito daga jihar Nasarawa, Toto ta ɗauko har ta iya zuwa Abuja, ta shiga motar Katsina ta tafi. A Katsina kuma da taimakon Allah aka yi sunsu da aka kama. So yanzu a tsari matsayina na FCT operation, kusan koyau ina da meeting akan wannan abu. Su waɗannan matan muna so a duk tashoshin da suke cikin babban birnin tarayya Abuja za mu sa jami'anmu a ciki. Duk motar da za ta yi tafiya, namiji zai searching, "Malam, sauke jakaka, me a ciki?" A duba. In mace ce, ke ma kika zo da kaya, haka za mu yi ƙoƙari mu ga An caje jakakki, ko da matar waye kuma ko da wace ce, domin wani ba zai so ka taba masa jaka ba, wata kuma za ta so ka taba mata jaka ba. Sai mu ce to waya buɗe jakar da kanki a duba kayanki, domin wannan shine zai kawo nasarar kama irin waɗancan laifin kafin ya isa da saƙo inda zai je.
An saba yin irin wannan, amma sau tari da baya ɗorewa. Ya wani tanaji kuka yi domin ɗorewa irin wannan tsaro da kuke ƙoƙarin yi?
Eh, na farko za mu buƙaci hukumar 'yan sanda don ta ba mu dama ta kuma taimaka akan wannan abubuwan. Wato sau da yawa idan muka ce za mu irin wannan, sai ga mata ko mazan suna challenging, kai waye? Amma nan aka samu ɗaurin gindi daga hukuma cewar an samu haɗin kai cewar ai hakan, to ko da waye kuma ko da matar waye, idan doka ce ta ce a yi, to na san in Allah da za mu yi nasara a kai.
samu haɗin kai,
To kwamanda, duba da cewar dole wannan aiki naku ba za ku samu aiwatar da shi 100% ba, misalin a jiha ne sai da goyon bayan gwamna ko shugaban karamar hukuma, musamman a nan birnin tare Abuja, wato muna da ministan Abuja da babba da ƙarami da karama. Shin yaya alakan ku yake da shi wato minista? Yana yaba da wannan aiki da kuke yi, ko har yanzu dai kila ba wani a recommendation da kuka samu, ko kuna da kyakkyawan fahimta tsakanin ku da su wato ɓangaren minista?
Da minista muna da kyakkyawan alaƙa da fahimta tsakaninmu da shi, domin kullum ina magana ai alaƙa ce ta sa ya taimaka mana da wasu abubuwa na hawa kamar baburan nan. Shi yasa kullum nake addu'a, muke fata tunda babur ya samu, muna sa ran wata rana mota ce za ta zo. A kullum halin minista bai da aikin da ya wuce yaya zai ya daƙile ta'addanci a babban birnin tarayya Abuja.
inganta harkar tsaro.
Kwarai da gaske yana da ƙoƙari akan wannan, ƙwarai da gaske, tunda kullum ya faɗi ya tashi akan ya za a yi a tsara babban birnin tarayya a matsayinsa na shugabanta na ministan Abuja, shine chief security na Abuja, yana ɗaya daga cikin wanda yake ba da gudunmawa akan kawo harkar daƙile ta'addanci a babban birnin tarayya.
Na'am, duba da cewar kai ne shugaban 'yan bincike na birnin tarayya Abuja, da za ka ido bi da shi, wani shawara kake ganin za ka bar ko za ku bayar domin ganin cewar wato an daƙile harkan a wato tsaro a nan birnin tarayya Abuja?
Eh, shi ba kullum ina faɗa, ganin sa mu shine wahala a gunmu, amma in mun gan shi, tunda mutum ne mai fahimta, mun san Allah da in muka yi zama da shi, muka karanta masa tsarurrukan mu da irin tanadin mu da irin yadda za mu ba shi gudunmawa 100% akan harkar tsaro, na san in Allah ya yarda zai fahimce mu kuma zai taimake mu akan abin da muke so a yi a babban birnin tarayya Abuja.
Na'am, duba da cewar kai masani akan abin da ya shafi harkan tsaro, a farkon satin ne wato ranar Litini gwamnonin arewa maso yamma wato suka gudanar da taro da mai alfarma Sarkin Musulmi da Sarkin Zazzau wato a jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin shugaban gwamnonin wannan yanki wato Dikko Umar Da. Sun tattauna da kuma faɗaɗa bayani akan abin da ya shafi wato hanyar da za a lalubo na abin da ya shafi wato harkar tsaro. Shin ya ka kalli wannan taron nasu a daidai wannan lokaci da musamman jihar Zamfara da Katsina suke karin cewa na abin da ya shafi ayyukan ta'addanci da kuma kama mutane domin amsan kuɗin fansa?
To, wannan taro, ni a fahimta ta taro ya yi albarka, domin albarkar da ya yi tun da ya mutanen da ake da buƙata su zo gurin sun zo. Kamar shi mai girma gwamnan jihar Katsina, a kowa san mutum ne jajirtacce, iya ƙoƙari da ba da gudunmawa akan harkar tsaro a Katsina, ai gwamna yana yi haka. Na Zamfaran, dukansu suna iya ƙoƙarinsu don su ga an daƙile. Ba wani mutum da ya zama shugaba yana tare da al'umma ya ga kullum ana cutar da al'umma sai cewa zai ji daɗi, zai wahala. Saboda haka shi faɗin Katsina ne, iyayensa da danginsa da ka kowa nasa a Katsina suke. Saboda haka dole zai ya kamata ya tashi ya kishi don ya tsare jihar Katsina. Don bai tsare jihar Katsina ba, wace jiha zai je ya tsare? Zai tafi Kano ne ko zai je Zamfara? Dole ya tsaya a matsayinsa na ɗan Katsina ya taimaka wa 'yan Katsina, don sun zaɓe shi ne don ya taimaka musu, kuma yana yi.
Amma duba da cewar za ka ga musamman wasu yankuna a jihar Katsina nan da jihar Zamfara, duk da gwamnatin a kwanakin baya sun kafa dakaru waɗanda suke aka ba su makamai suke shiga dauji, a musamman a jihar Katsina nan ana da Zamfara, ana ganin kamar anya ko 'yan ta'addan nan, anya ko an shirya wato maganin su, ana ganin kamar ma abin ya fi baya ƙara hauhawa. Anya kana ganin wannan ba gaza ne ga gwamnatocin ba?
Wallahi ba gazawa ba ne. Gwamnonin suna ƙoƙari. Koran misali, in a ce akan system ɗin kake, za ka gane cewar gwamnonin suna ƙoƙari, domin su fa 'yan ta'addan nan, a tunani da zargi da ake, ɗan ta'addan nan fa, kai ka san bai da ɗaurin gindi a ƙasa, bai isa yi wannan abin ba. Mutumin da yake gidansu, misali kamar matan nan ta ce tana da miji.
Ita matan.
Matar da aka kama da wannan Alburusai.
Da wannan alburusai.
Tana da miji, tana da 'ya'ya, ta bar cikin garin Katsina ta tafi wata jiha ta karɓi bullet ta koma. Ka san ba na farko ba ne. Allah ne dai ya so ya tona asirinta.
To amma duba da cewar ko masana ne akan ɓangaren, ai so da dama an sha kama waɗannan masu laifin, amma daga lokacin da aka gani ko aka ji, sai ga abin kawai ya shafi, ba a ƙara jin ko wani hukunci aka ɗauka akan wanda aka kama da wannan abu. Me ke kawo haka?
Ai ba za a ce hukuma ba ta hukunci ba. Idan an kama, ka san dole idan ka kama mai laifi, ba kashe shi za ka yi ba ai. Za ka tsare shi, ka ci gaba da masa tambayoyi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har a gano daga ina ya samu wannan abin, waye ya tura shi, ta ina aka fara.
Za a matse shi don a samu bayanai.
Dole. Saboda haka ba komai ba ne gwamnati za ta fito ta bayyana wa al'umma. Idan gwamnati za ta yi, hukuma tana bincike, ta ce komai sai ta fito ta a kamar kana ƙara tona kanka asiri ne, domin idan kana ci gaba da bincike kuma kana fitowa kana bayyanawa, kana bayyanawa, ai kana karya kanka lago. Saboda haka waɗancan yan uwanta za su sake san cewar a to ai aikin da ake ma ba daidai ma ake ba. Saboda haka ƙara musu ilimi ake yi. Saboda haka dole ne gwamnati za ta yi shi underground, ba lalle ba ne ta bayyana wa kowa abin da take ƙoƙarin don ta ga ta daƙile ta'addanci ba. So dole gwamnati tana ƙoƙari ƙwarai da gaske akan
Duba da cewa, ranka shi daɗe, abin da yake addabar jama'a shine maganar rashin tsaro a kullum a gwadoji, kuma ƙoƙarin ku shine a tabbatar da cewa an samar da wannan tsaro, musamman kwanakin baya inda wato ita nan Abuja ta ɗauki wani irin harami wadda muka ga cewa cikin yardan Allah abin da ya ta dawo da sauƙi sosai.
Ya fara lafawa.
Ne ya fara lafawa. Har ila yau, wani irin ci gaba da tanaji kuke don ganin cewa wa'annan ɓata gari sun fice daga wannan wato Abuja, yanki ta Abuja?
To, magana ta gaskiya, a CP da aka yi, wallahi yana ɗaya daga ciki ƙwarai kuwa.
Igwe.
Kaga ɗan kudu ne, amma yana ɗaya
Ana kiran shi action man.
Yana ɗaya daga ciki wallahi wanda aka samo wa Abuja sauƙi 100%. Ina za ka aiki, ina ka fito aiki, kuma wallahi baya wasa.
Babu.
Mu gaya ma junan mu gaskiya, CP na yanzu ba mai wasa ba ne. Ko a mutanenmu idan suka aikata ba daidai ba, yakan sa a kama su a tsare su. Haka a mutanen in suka aikata ba daidai ba, yakan kama ya sa a tsare su, a bincike su.
Da wato rashin samun tsayayye a kai shi isa mafi yawanci muke fuskantar wannan ƙalubale ta rashin tsaro.
Ranki daɗe, ko da a gidanki in baki tsaya ba tsayin daka a matsayinki na uwa, a 'ya'yanki ba za su samu tarbiyya mai kyau ba. Saboda haka idan aka samu shugabanni, shugaba jajirtacce, dole za a samu al'umma su nutsu, su san me suke yi a rayuwa. Saboda haka Igwe wallahi ba maganar wani abu, ya ba da gudunmawa 100% akan harkar tsaron Abuja, domin mu yakan neme mu, muna aiki da shi hand to hand.
Kafaɗa da kafaɗa.
Kafaɗa da kafaɗa. Muna da kyakkyawar alaƙa da shi, cewar zai neme mu ga gurin da za a je. Kamar in za a tafi aikin mu, ba ma mu san ina za a ba. Za mu ba da yara su tafi aiki, amma ba wanda zai san ina za a je, ballantana a sami informer a cikin mu ko 'yan sandan su kira su ce a ga guri kaza da za a je. Sabanin abin da da sai ka ji an ce a guri kaza za a, kafin ka ankara an yi waya ko an yi test, kowa ba za ka je ka samu kowa ba. Amma yanzu duk inda za a kai samami, duk ɗan sandan da ya ce miki ya san gun da za a je, wala ƙarya yake. Sai dai kawai a gan ku a gurin, a yi duk abin da za a yi a kama a kan idansa ko a kan idan wanda ya wakilta, a yi a kama a kawo masa. Kuma in aka kawo, sai ya gani da idansa, baya yadda Wai dan kana ma'aikacinsa ka yi abin bai sani, sai ya kawo ya gani, ya tabbatar da ya gani, ya kira 'yan jaridu ya nuna a duniya ga maɓannatan da suke ɓanna a babban birnin tarayya Abuja.
An duba da cewar kwamanda, wato kuna da kwamanda janar, wato Jahun kenan, wanda shi ke jagorantar a wannan a tafiya naku. Shin lokaci bayan lokaci yana tsara muku wani lokaci ne wanda kuke zama ku tattauna da sauran wato abokan aikinku na ƙasa duka baki ɗaya, koko ya abin ke gudana?
Yes, yakan kira da meeting state 36. Ko ina ganin yanzu kamar zuwa jibi ma ya kira kwamandodi na ƙasa gaba ɗaya, zai yi meeting da su akan harkar tsaron Najeriya. Saboda haka shi ai kullum a wannan layin yake, ko da wani lokaci akan wannan layin yake. Idan zai yi da state, state kuma za su je su samu unit commander, local government commander, ward commander, su zauna da su, ga abin da aka tattauna a national, ga abin da commander general ya ce, ga yadda za a tsara, ga abin da za a yi. Kullum aikinsa kenan shi, ba dare ba rana.
To duba da cewa duk da lokaci na tafiya, wato akwai jami'an tsaro na wato civil defense, su ma sun fara ne kamar da kuka fara. Shin wani matakai kuke ɗauka ko kuma wasu hanyoyi kuke bi domin ganin cewa kuma kun shiga tsari na gwamnati kamar yadda wato civil defense suke wato su ma suka shiga, duba da cewa kuna gudanar da wannan aiki ne na sadaukarwa da jajircewa da kuma wato baiwa al'umma kariya?
Ai ina ganin tun Obasanjo, zuwan Yar'Adua, zuwan Jonathan, zuwan shi mai girma Janar Muhammadu Buhari, duka muna da bill a National Assembly.
Na'am, wato kuna da wani kuduri da
Muna da kudirin da muke da shi har sau uku. Sun taɓa neman mu a yi, mun je, sun interview da shi Commander General Dr. Usman Jahun. Abin ne dai sai dai lokaci kawai in yayi.
Lokaci in yayi.
Kawai lokacin muke jira, in Allah ya kawo shi kenan.
Allah ya kawo lokaci mai
To duba da cewar duk da lokaci na nuna mana alamu, kafin wato mu ji hutar lokaci mu ba masu kallo dama domin su kira ko su tambaya. A daidai wannan gaba ƙasa tana ƙara rikicewa, musamman yankin arewa, na akan abin da ya shafi tsaro. Da za ka yi ido biyu da Tinubu, wani shawara za ka bashi?
To a mai girma shugaban kasa kan muka ido biyu, ai sha kuri kundin kenan. Za mu ba shi shawarwari sosai akan vigilante. Duba ya duba daga kan jiharsa ta Lagos, irin ƙoƙarin da vigilante suke yi. So sai kuma ya duba sauran jihohi, domin muna da state 36 har da babban birnin tarayya da bakwai. Muna da ba local government, babu local government din da babu vigilante. Za mu ba shi shawara mu ma ya yi ƙoƙari kamar yadda Jonathan, Obasanjo ya yi ƙoƙari ya kafa civil defense. Za mu ba shi shawara a lokacin mulkinsa, shi ma wannan opportunity ne da dama da ya samu ya kafa, dan shi ma ya alfahari da cewar shi ne ya kafa vigilante a Najeriya.
Ko da bayan mulkinsa.
Ko da bayan mulkinsa, alfahari da wannan, kamar yadda tunin Obasanjo yana proud da cewar shi ya kafa, ya kawo civil defense, kamar Babangida yana proud cewar shi ya kawo road safety. So shi ma muna roƙon mai girma shugaban kasa, muna kira ƙwarai ya haka, domin shi ma ya da ƙwarai kwa gundumiya, don ya samu dama shi ma ya yi proud da cewar a lokaci na ne na kafa vigilante.
Suka
mu kuma za mu alfahari da shi a lokacinsa, ya zama mana uba, ya dawo da mu akan system da kowa yake.
Na'am, to masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja a wannan shiri namu wato na Afirka Gari Ya Waye. A yanzu da muke zango na biyu, wato bayan shirin jarida da muka shigo kuma da bako, kuma muna tattauna ne tare da wato Komanda Nasir Ayuba, shugaban yan bilinci na birnin tarayya Abuja, wato irin fafutuka da suke domin ganin sun samar wa nan birnin tarayya Abuja a daidai a wannan lokaci. Salanki, ina ganin yanzu lokaci yayi da zaki kai masu kallon mu dan ji su dan sha shayi, sannan muka dawo za mu ba su dama domin su kira ko tambaya ko ƙarin haske kan
Ga kwamanda kuma a zaune da sauransu. To masu kallon mu, insha Allah za mu je kamar yadda dan uwa abokin aiki ya ce, za mu je mu dan sarara kaɗan, mu dan wato jika makoshin mu. Idan muka dawo za mu ji ra'ayoyinku, ba ra'ayoyin Kaftan TV ba. Ku tsumaye mu, insha Allah muna dawowa. To masu kallon mu, barkamu da dawa. Kamar yadda aka ce, mun je mun tsahirta, an kuma jika makoshi, mun da domin jin ra'ayoyinku. Kuma kada ku manta kuna tare da tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yan uwa abokin aiki Malam Yusuf, barkamu da dawowa.
To Hajiya Salanke, barkamu da. To masu kallon mu, yanzu dai ga wato namban Kiran waya nan a gaba akwatin talabijin ɗinku, za ku iya kira domin ku tambaya ko ƙarin haske akan tattaunawa da muka yi da bako ko kuma sharhi akan jaridun da muka karanto muku. Kwamanda, barkanmu da dawowa.
To, sannan mu da shan ruwa.
To wato kafin mu samu kira na farko, duba da cewar abin da ya shafi harkan tsaro shine mataki na farko tun daga kan gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha har zuwa wato ƙananan hukumomi. Shin yaya alakan ku yake da shugabannin ƙananan hukumomi, musamman da suke na birnin tarayya Abuja, wato guda shidan nan? Sukan gayyace ku ko kan gayyace su ko wani taro kan haɗa ku domin fahimtar juna?
To alhamdulillah, gaskiya muna da kyakkyawar alaƙa da Local Government Six Area Council, tunda kusan yanzu idan ka shiga local government din ma za ka ga kusan duka mutanenmu ne suke tsaron local government din. To kaga ko in babu alaka ba za a yi kai ga haka ba. Kuma ciyamomi suna ba da gudunmawa. Yanzu kamar ciyaman na AMAC, kusan yara na ne ma suke kula da gidansa inda yake. So kaga duk babu alaka ba za a yi haka ba. So ciyamomi gaskiya alhamdulillah muna tare da su 100% kuma suna ba mu gudunmawa daidai gwargwadon iya abin da za su iya. Suna ba taimakawa ƙwarai da gaske.
Na'am, to abin da ya shafi masarautun nan birnin tarayya Abuja, kuna da wani alaka da su?
Sosai kuwa. Sarakunan Abuja tun daga chief role nasu na Abaji duka muna samun gudunmawa 100% a kai. Ba wani manyan sarakunan nan wanda ba sa taimaka mana, daga su har daga can su da hakimansu gaba ɗaya, ba waɗanda ba sa ba da gudunmawa akan harkar tsaro. Gaskiya suna taimakawa ƙwarai da gaske.
Allah iya mana duka.
To amin.
To duba da cewar misalin ana maganin harkan tsaro wani abu ne wanda yake cewar a ko an ce zaman lafiya ya fi dan sarki, wasu ma ga cewar ai ba dan sarki dan ba, har shi sarkin, wato in ba lafiyan masarauta ba za ta wato ba za ta wato ba za ta zaunu ba. Duba da cewar Abuja guri ne wanda yake yana da manyan tashoshi da manyan kuma wato mashiga da kuma mafita. Shin a koda shi kuna da wani kwarewa ko wani tsari wanda kuke yi domin ganin wato kuna sa ido akan shigowar gurɓatattun mutane ko kuma wani makamancin haka?
Eh, magana ta gaskiya wannan tsarin a yanzu dai babu shi. Domin dalili, ai sai da kayan aiki za a yi wannan tsarin. Duba da abin da mu dai kullum muke kwaɗayya, za a taimaka mana da abubuwan aikin, tunda ba za mu riƙa yawo a ƙasa ba, dole sai da mota. Su maɓannatan mafi yawanci da mota suke amfani.
Da kuma kayan aiki sosai.
Da kayan aiki sosai, ko babura ko motoci. Kamar masu kwacen waya, masu one chance, akin gadi da mota suke yi. Yanzu misali wani zai zara wuka ya karɓi wayar wata ko wani, ko a kashe ko a ba da wayar. Wani zubin za ki ga an kashe an kuma kwaci wayar. Yanzu haka magana da nake, akwai waya a hannuna jiya da wani ya kawo min, irin iPhone ɗin nan mai tsada, ta wata mata da ta yar a Jabi Lane. Jabi, yes, da sallah. Saboda haka wasu sun yi ƙoƙarin su ƙwace a hannun yaron ta, ta ki, sai ta ce ita ba za ta bayar ba. Haka ta ajiye wayar har sai da na dawo, ta ba mu wani Faruk. Faruk din shi ya kira ni ajiya, ya ce, "Kwamanda, ga waya." Na je na sa a caji, ina sauraron yanzu haka a kira dan a maiwa da mai wannan wayar wayarta.
Da wannan abu ne na burgewa, kuma abu ne gaskiya wanda yake ƙwarai da gaske.
To tun jiya wayar tana kunne, tun jiya da safe wayar na kunne, sauraron mu ji an kira wayar. A nan Jabi abin ya faru, mu tabbatar da mai wayar sai mu bata a bata.
Gaskiya ka san hanyar Jabi ɗin nan akwai wasu under bridge haka da shi da wannan nan wurin kusa da Zone 4, ana taɓar gaza sosai sai da daddare.
Wallahi.
Wani lokacin wuraren ma magarba fa sai ka ga mutum kawai ko ka dan parking ko ka dai dan tsaya, ko kuma irin dan traffic ɗin da wani lokaci akan samu ka dan dakata ka tsaya jiran motoci da fa su sun ga duhu a lokacin ka ga mutum ya zo a bincike maka mota ya buɗe yana tambayan ka. Wani ma ba tambaya, fita za a ce kawai kai shi zai shiga motar ya tafi. Shin irin waɗannan wurare, a kwamanda, mutanen ku ba sa zuwa irin waɗannan wuraren ne?
To kamar yadda nake magana, ba za mu tafi a ƙasa ba.
Gaskiya.
Wallahi gwamnati in dai ana so a yi samu sauƙin wannan abun, a taimake mu da abu. Wala na gaya miki, babura 100 aka bayar a Abuja. A 100n nan an ba mu 'yan sanda, an ba mu DSS, an ba wasu. Mu vigilante kusan guda 60 muka samu ne ko nawa? Yes, guda 60. Misali guda 60 ya kaɗan a iya AMAC ɗin nan kawai, kwari AMAC, kamar inda ke magana nan, ya kamata a ce duk gadar da take cikin garin Abuja Akwai vigilante ko da biyu ko uku ne akan mashin suna tsaye a gurin.
Wanda su aikin su kenan.
Ba su da aiki da ya wuce wannan. Banda motoci, ko da ba mu da Hilux, ko da a ce gwab ce wadda za ta riƙa kaiwa tana yanzu misali Misali yanzu daga babbar da na Labkan zuwa Central Area straight ne, da har ofishin minista.
Suna sintiri.
To a ce komin ya a ce akwai mota guda biyu da take zirga-zirga da mashina ko da ƙwaya huɗu ne, a ce duk sauran hanyoyin za a yi haka, wallahi sai wannan ta'addancin ya ragu. To amma tun da babu, ba za mu ta yawo a ƙasa ba. Idan wani zaka zo ka tarar mace, zaka ga tana ihu don in fare da mata akan irin karɓar wayoyin nan, saboda su ne suke riƙe wayoyin manya, iPhone ta 800,000, 500, 300, 400. Namiji ko ba lalle ba ne ya riƙe wannan. So za ga mace tana ihu an karɓar mata ko za a karɓa. Kafin ka tashi ka zo da gudu, su kuma suna da abin hawa, har sun yi abin da za su yi sun ƙwace. Da mashin za ka bi mutum Ko a mota za ka bi mutum?
Dama cikin hanzari suke.
Ba zai yiwu ba. To amma da irin wannan, in ka ji ihun nan, ko ina mutum ya za ka bi shi. Dan yanzu misali a cikin mu da yawa akwai wanda in ka sa wuka ba za ta kama ba, akwai wanda in ka sa bindiga wallahi ba za ta ci shi ba. Dan ka cire wuka, wallahi ni zan je gurin ka kai tsaye, wallahi ko tunanin ma wani abu ba zan yi ba, kuma wallahi zan karɓa abin da kake yake hannunka. Akwai wanda in ka sa bindigar, wallahi ba a wani abu da za ta yi. Muna da su ba bila adadi, amma rashin abin da za ka ruga ka kamo babu.
Eh, shine babu. Wato kayan aiki.
Dole mutum ya Sai da shi za muke roƙon hukumomi da waɗanda masu ruwa da tsaki da attajiran Abuja su ba da gudunmawar wannan abubuwa.
Wato shigo cikin lamarin domin ganin a haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Saboda an ba an haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Ba zai yiwu ba abin. Yanzu misali 'yan sanda suna da motoci, suna da komai, ba abin da ba su da shi, amma in kika auna za ki ga 'yan sanda sun yi kaɗan. Mu kuma da muke taimakawa ba mu da abin da za mu hau.
To kaga ko aiki ba zai yi.
Ko ɗan sanda yanzu misali, yanzu ɗan sanda yana division, in fa ka kira shi, in ba ka riƙe wannan mai laifin ba, in ka ce masa mota ce yanzu ta nan, kafin ya baro division ya zo gurin, ka kwatanta masa inda motar ta, wannan motar ta sha.
Ta ɓace gaba ɗaya.
Ta ɓace. A gaban mu za ka ga mutum ya zo ya cire bindiga ya kokin ya karɓi motar mutane ko Hilux ko wani abu da sauransu, amma saboda babu abin da za ka bi mutum, ba yadda za ka yi. Saboda haka dole gwamnati sai ta taimaka.
Sai ta shigo cikin lamarin.
In ba ta shiga ba, abin kullum za a yi ta koma gidan jiya.
To kwamanda, duba da cewa wannan aiki na ko aiki ne na sa kai da kuma sadaukarwa, shin kuna da mambobi wato da yawa musamman nan birnin tare Abuja? Shin ku ne kuke ma kanku albashi, ko kuna da wani hanya ne da kuke ma kanku albashi, ko akwai da wata hanya da kuke bi, ko dai kawai aiki ne na sa kai, ba wani magana albashi?
Ba wani albashi, ba wanda yake ba mu albashi, babu, ba wanda yake ba mu ko sisinsa, babu shi. Ni dai ban san shi ba gaskiya.
To amma
Kuma na san ina na ɗaya daga cikin FCT, na san dole in wani ya kawo zan sani. Sadaka ni ban ga wani mutum da a ce ko attajiri ko gwamnati ta dunkuli wani kuɗi ta ba mu ba. Yanzu kamar gidan da muke yanzu, ofis ɗin da muke, mu muke biyan haya da kuɗin mu.
Da kanku?
Da kanmu, ba wanda yake biya mana. Akalla kusan muna biyan kusan 10 miliyan.
A shekara?
A shekara.
To kamar abin da ya shafi shi kwamanda janar, kuna samun wani tallafi daga gare shi ne, ko akwai inda yake samu tallafi wanda kuma ke tallafa muku, ko tafiyan tun daga sama ƙasa aka take?
Shi yakan tallafa, tunda shi ba zai rasa abin yi fiye da mu ba, tunda shi tsohon soja ne, ritaya soja ne. Kaga yana da ɗan abubuwan da zai taimake shi kansa, kuma mu ma ya taimake mu. Saboda haka ayin ba dan shi ba, na gaya maka kullum tafiyar gurguwa ce. Dan akwai abin da in ya gagaran dolen sai shi, in ba a gaya masa ba ta ina za a samu? Ina fatan ka fahimta. Saboda haka ba ko kwandala, ba wanda zai baka komai. Uniform nan da ka gani da kuɗi na na ɗinka shi. Komai da gwaza ga ɗan vigilante. Ɗan hanyoyin da muke samu shine ɗan gadi da ake ba mu na gidajen manya da ɗan wasu abu. Shi kuma gadin an baka a ciki, dole in ka kai mutum, dole za ka cire ɗan fasantan naka ka ajiye ofis wani abu don abin da zai je ya dawo. Shi kuma yaron da zaka kai shi ma ka sallame shi.
Haka.
Son ba da haka ba, ni ban ga wani abu da ake samu ba kwata kwata.
To so da dama, shin misali yanzu wanda yake sha'awan shiga misali wannan aiki na sintiri ko na vigilante, kawai kai tsaye yake zuwa ya ɗinko kaya, ko kuna da wani tsari ko wasu matakai da ake bi?
Akwai fam yanzu, ko a motata akwai fam. Kuma kawai ba za ka ɗauko kafa ka zo ba. Kullum ina faɗa, akwai a garin da kake Ai akwai shugabanni. To turu wannan shugaban zaka shiga, ba za ka shiga da ka ba.
Ok, na'am.
Eh, ha kawai ka zo ka ce a komanda vigilante zan shiga, kawai ban san ka ba, ban komai ba. Ai ba a shiga dan sanda da ka. Ba a shiga soja da ka. Ba a shiga civil defense da ka.
Dole akwai garanto.
To wannan tsarin da duk wannan hukumomin suke da shi, mu ma muna da shi. Ba wani tsari wanda ba mu da shi, wanda ai da zan bi daurin kama fam ɗin da ka duba ka gani, kaga tsarin sa, kaga komai, duk wani abu da ake buƙata muna da shi. Ba abin da ba mu da shi.
Wato da gwamnatin tarayya za ta amince muku a wannan tafiya da kuke na sadaukarwa, kamar yadda 'yan civil defense su ma wato gwamnati ta amince da su, yaya za ku ƙara ruɓanya ƙoƙarinku wajen samar da tsaro a ƙasa?
A ninkin da ninki zami. Yanzu fa kana a free ake, free, ba ko sisi, ba ko naira, kana iya ƙoƙarin ka tuba tana a ce za ka riƙa samun wani abu. Ai komin lalacin kan aka ce za ka yi abin da za ka samu taro da sisi, ina ganin za ka dage. Sai haka mu muna shirye da ƙara dagewa in an ce muna da wani abin yi.
Saboda a samu gaba ɗaya.
dan abin
To ni duba da cewa da ka ce ba a biyan komai, kaga wannan ya nuna ku kuna kishin al'umma da soyayyen al'ummanku da kuma son ci gabar ƙasa gaba ɗaya, saboda samun wanzuwan zaman lafiya a ƙasa shi ke kawo ci gaban arziki da kuma sauran abubuwa wanda ya kamata su ma 'yan ƙasan su ji daɗin zama, a samu walwala. Da yadda aka ce babu zaman lafiya, to gaskiya yana da babban wahala kaga an samu ci gaba. Mu ne muku fatan alkhairi, Allah kuma ya daɗa riko da hannayenku.
To Allahumma amin.
Allah ka isa ku gajiya.
To amin.
Sai dai waɗanda suke ciki kaman a sabon shiga da waɗanda kuma tsofaffin ne, amma suna amfani da irin wannan dama, ai ba biyan mu ake ba, kaga ana yin wasu abubuwa na rashin gaskiya. To su muke ƙara jaddadawa cewa ku jajirce wurin tabbatar da cewa jami'an ku suna ɗaya daga cikin waɗanda al'umma za su ringa yin alfahari da su. Ba wadda idan ka samu wahala kana neman ɗan 'yan banga ko vigilante ko ya aka kira, duka dai sunan ne, ya kama ka ɗauki, amma sai ka ji an ce sai ka kawo kuɗin mai, kawo kuɗin babura. Saboda ni shaida ce akan waɗanda ya faru, kuma ka ga wasu an zo an ce maka abu ya faru, ba kai bincike ba, kawai maganar dukan nan dai. Domin akwai wadda na sani yanzu da haka yaron yana zuwa yana mana aiki ne, yana nan yana fama da jikinsa. Idan jikin nan ya tashi masa babu magana. Masallaci ike kwanciya, sai wani ya zo ya ce wai shi da izo sallah an ɗauke mai waya, shi kuma ba wanda ya gan shi a kwance a wurin sai wannan yaron. Shi kuma wannan yaron gaba ɗaya ma ba ma hankali ne ya cika shi ƙwarai ba. Irin waɗannan mutanen ne haka suka ɗaure shi, suka yi ta masa duka, yake cikin wannan yanayin, sai da aka muka yi ta hidiman asibiti da sauransu. To yana kyau su san wurin da ya kamata su ringa yanke hukunci, kuma ku daɗa ja musu kunne akan abin da ya shafi haka.
To shi duba da maganar da muka yi kenan baya, wallahi ina tabbatar miki baya cikin tsarin dokanmu na doka kwata kwata kwata. Shi sa har idan in kada ka kai ma dan sanda, zai hukunta wannan dan bijilantin.
Gaskiya wannan tsarin ya mun daɗi.
Saboda haka mu a shirye muke. Wallahi ni na sha kama dan bijilanti da kaina in kawai yan sanda su aje min shi saboda irin wannan bannar, domin ɓata suna ne. Dan sanda fa zai kama mutum da siyasa da wayo da hikima ya kawo shi police station. Saboda haka mu in an kira mu wani abu ya faru, mukan yanzu kamar jiya akwai matar da ta zo ta sai da TV 80,000, a cikon kuɗin sai ya zama aiki. Matar sai ta ce a nuna mata da Allah inda jami'an tsaro suke. Aka ce akwai bijil. Ni da kaina ta samu a ofis. Haka na tura aka kirawo matar, na sa mace ta je ta kirawo ta, ta zo aka zauna. Ƙarshen ta dai wadda ta sai TV ita ce ba ta da gaskiya. Haka aka zauna aka sasanta cikin wasa da dariya, ta nemi kuɗin ta ta bata. Saboda haka ba wani dalili duk wanda zaki ji dan bijilanci ya ce wai ba kawo kuɗin ƙara, kawo kaza, to bai san abin da yake yi ba. Amma kai kanka ai maka aiki, ya kamata ka ce ga wannan kwashe ruwa.
Don sannan don kaga yanzu ka daɗa wayar ma da al'umma kai.
Ya ba kyauta ta
Kin gane?
Saboda ina ganin gani ake ai kamar kuma ana da wani abu da aka ware.
Ake biyan ku, saboda haka al'umma kawai aka al'umma hanya.
Wallahi ba wanda yake ware ko sisi.
To kaga kira za a yi ai gaba ɗaya.
Saboda haka magana ta gaskiya, duk wanda ya ce miki ni dai yana ba da kuɗi, ni ban gan shi ba. In dai zaka kawo kuɗin nan, ina ɗaya daga cikin wanda zan sani. Gaskiya babu.
Shi dama Kwamandan, ana magana yan bijilanti, ai jami'ai ne wanda suka sa kansu, wanda wato suke ba wato al'umma wato kariya, yanki ko kuma wato abin da ya shafi ko kuma lunguna.
Kariya.
A duk da wato mun dan sami matsalan wato na'ura, masu kira suna ta kira, amma lalle bisa ga dukkanin alamu akwai dan tangarɗar na'ura, wato network kenan.
Wallahi, masu kallon su mana afuwa.
Amma dai ku ci gaba da laluba duk wanda kiran shi duk wanda kiran shi duk wanda kiran shi ya shigo, za mu yi ƙoƙarin ɗagawa idan ya kasance komai yayi abin nan.
Ko kuma su turo mana da sako ba text karanta.
Kwamanda, idan na dawo a wato gare ka, duk dai wannan abin da muke tattauna da fafutukan da kuke yi akan tsarin da kuke da kuma inda kuka dosa da kuma roƙonku walau gwamnatin jiha ko kuma gwamnatin tarayya na abin da ya shami samar da wato kayan aiki, wanda kuma fata kuke akan cewar kamar yadda gwamnatin Obasanjo ta amince wato jami'an tsaron civil defense, kuma nan gaba ko kuma wannan gwamnatin wato kuna kira gare ta wato da ta amince da ku. A so da dama za ka ga an aka ce yan vigilante, yan vigilante, wasu sukan musu kallon kamar da dama ana samun waɗanda yake wasu sai su lalace, sai goma gansu a cikin aikin, wasu suke kallon kamar waɗannan lalatattun suka shigo aikin, kamar su ma suna amfani da wata dama domin wato biyan wani buƙata nasu na wanda yake kamar yadda ka taɓa bayani a wasu shirye-shirye cewar ba ku da irin wannan tsarin, dokan ku kuma bai samu ba. Shin in kuka kama irin waɗannan masu laifi, waɗanda misali kamar a ce irin masu harkan sai da ko wiwi ko na abu, sai ga su ma suna sha, sun je ko an ba sun sha, sai kai ga wato sun ɓoye abu, in kuka kama mutum da irin wannan abin da ake zargi, wani mataki kuke ɗauka?
To alhamdulillah, kaga duba da ba wani ma'aikata wadda ba ta da mutane marasa ɓata gari.
Akwai na gari, akwai kuma
Wanda za ka samu mutumin kirki, zaka watan sanin zuciyar mutum sai Allah.
Haka.
Ba za ka iya gane wannan ya shigo don Allah ba ne. So da yawa nakan ce da mutane, wallahi duk wanda ya shiga bijilanti da wata manufa, wallahi ba zai tasiri ba. Amma in ka shiga don Allah, don ka taimaka wa al'umma, wallahi Allah zai taimake ka.
Al'umma, eh.
So idan muka kama, gaskiya ne akwai wanda musamman don yayi barna zai shiga bijilanti, amma in mun gane, mukan kore shi daga bijilanti ne gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Kwata-kwata. Za mu karɓi ID card naka, za mu karɓi uniform ɗinka, za mu karɓi da kuɗin ka siya, amma duka haka za mu karɓe su. Kuma za mu je division mafi kusa ko outpost mafi kusa mu ba da letter a rubuce, mun dakatar da wani a aiki. Kuma za ga DPO ya ɗauki abin da muhimmanci, za ka ga sarkin unguwar ya ɗauki abin da muhimmanci, saboda mun ba da takardar cewar wane ba ma tare da shi, ga irin laifinsa, ga shi za mu aika da state, za mu aika national, don su san cewar wane mun dakatar da shi akan aikinsa. Duka irin waɗannan masu kamar da madan take maganar duka dukan nan, wallahi kullum akan haka muke. Saboda haka muna da tabbacin duk ɗan bijilantin da ya wani duka a kawo mana report ɗinsa. Mun tabbatar da wannan, muna kan wannan layin.
To kuma da yanzu mun samu wato kira na farko, bara mu ji ko ayi da wa muke tare. To mun rasa wato a wannan kira.
Akwai matsalar sadarwa.
Komanda, eh, komanda, muna jinka.
Saboda haka muna da tanade-tanade na waɗannan laifuffuka.
To gani ya ƙara dawa. Da wa muke tare? Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Ko tare da abokin aiki da babban bako, na muku barka da safiya.
To ma muna muka barka da wannan safiya, kuma babban bako yana amsa.
Alhaji Abubakar dan Hausa na biya su a Kwanta Gora.
To Malam Alhaji Abubakar, barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Da babban bako ya sharhi, Ubangiji Allah saka mishi da alkhairi.
Amin, amin.
Magana na gaskiya akan ayyukan su, mu ne ya kamata mu faɗi ma yadda ayyukan su suke kafin shi ya faɗa. Don ina tabbata ma duk gari idan aka ce babu su, wallahi baka isa ka fita da waya a ce yau ko mashin ka fita da shi kai dare ka dawo gidanka ba.
Wato yan vigilante.
Amma ina so ya sani buƙatar da yake nema a wurin shugaban kasa ba za ta samu ba. Akwai wani gwamna misali, saboda aikin yau abin da ya sa aikin su, ai waɗannan da ke takura mutane ya fi yaran masu mulkin ne. Sannan kuma dole ce kawai ana yi kamar a nuna masu ba tare suke da su ba, su ma suna nasu aiki, a nuna masu da haka, amma yadda suke so a yi ba za a yi ba. Sannan wata magana da ya faɗa, yana so ya yi haƙuri, Ko da zuwa kama mai laifi su jibge shi, maganar gaskiya ko naira ba a basu. Amma wata magana da ya faɗa, ina so ya sani kuskure nasu, idan saboda da 'yan sanda ke wannan abin, to su ma sun kama. Saboda ya ce idan suka kama mai laifi suka kai shi wurin 'yan sanda aka sako shi, su zai zo ya tsana yana neman ko a gida ko a ina ya kashe su. To ya sani yanzu idan aka kama mai laifi wa su kan sun kama cewa ai ba mu muka kama ka ba, ba mu san da kai ba, sa aka yi mu zo mu kamo ka. Kaga aiki nan nasu da gyara kenan tun nan wurin. Sannan su ƙungiyar su, kamar yadda suka ce su civil defense, Obasanjo ya sa ne wata misali, tun yanzu ba a yi nisa ba, gashi ana cewa yan vigilante da su da yan sa kai aikin su aiki guda ne ba, amma sun rabu. To ta ya za a yi haka tun yanzu? A ya kamata a ce ko suna ƙarƙashin ku ne a ce abu ya zama guda. To tun yanzu ƙungiya ta zama biyu, in an tashi ɗauka za ka ji ana kara kai nawa ce za a ɗauka. A wannan kenan. A sai abin mamaki na rashin ba su tantancewa, shi kan shi ya ce kamar jiha 36 ba inda ba su da shugabanni. To abin mamaki wa yau ina mamakin cewa yau ga unguwa za a kama wani ɓarawo ya je ya yi liman ya dawo, kuma sai gobe kan waye gari shi ne dan banga. Wannan abin sun san da shi ko ba su sani ba? Ta ya za a yi mai ɗaukar kayan mutane ko bai ɗauka ba, kaga aka ce wai shi ke duba, kaga ba zai rasa yin tsintuwa ba. Saboda haka ya kamata su dubi waɗannan abubuwan, amma aikin su tsakani da Allah suke shi, ga inda kurakurai suke, kuma ya kamata shi in bai sani ba to mun sanar da su su gyara waɗannan kurakuran. Ina muku fata alkhairi, wani Allah ta ku lafiya.
To Abubakar Dan Hausa, muna godiya da wannan gudunmawa naka. Ga kuma wani mai kira na gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Allah ya taimaki na koro, kana magana da Suleiman Adebayo Mutane.
To Malam Suleiman Adebayo, me gudunmuwanka wannan shirin na wannan lokaci?
Ina maka fatan alkhairi da babban bakonka kuma jami'in da muka ganin lalle ƙoƙarin da suka yi a Najeriya ya wuce matsayin da ake gwamnati ta basu haka nan.
Na'am.
To gaskiya wannan bijilantan, musamman wannan bako naka da ya yi jawabi, lalle suna taka rawar gani, musamman a wa'annan yankuna da ya yi magana cewa lalle an kawo irin wa'annan hukumomi kamar kamancin irin su. Kuma lalle kamata a ce gwamnati wannan bayan Allah suna samun gudunmuwa sosai, domin mi kana ga in aka ce ga 'yan ta'addan nan wannan in bijilantan, musamman jihar mu ta Zamfara da Katsina, suna ƙoƙari wurin ganin cewa sun daƙile irin wa'annan miyagun ɗaya, amma rashin samun gudunmuwa ta abun hawa, rashin kayan aiki, musamman makamai, za a ga ɗan ta'adda yana da bindigogi na shahara, amma ɗan bijilantan ana ba shi bindiga ga ta albaka ruga, wadda gaskiya yawancin su suna rasa rayukansu ne saboda ba su da wannan kayan aiki. Wanda muna kira ga gwamnati gaskiya, in dai suna son a ci gaba da zaman lafiya a cikin ƙasar nan, to irin wannan kungiyoyi wanda suke samar da zaman lafiya ya kamata lalle a ƙara ƙarfafa masu. Kuma irin wanda aka yi a jihohin Arewa, ba kamata gwamnatin tarayya ta zura ido wai gwamnoni kawai za ta sai za su yi ta hidima a kansu ba. In suna son ci gaban ƙasar nan, lalle gwamnatin tarayya ta saka hannu akan wa'annan mutane, a tabbatar da an inganta su, an ba su kayan aiki. Irin gudunmuwa da suke ba, lalle zai za a ga alfanun su a ƙasar nan. Sai dai muna musu fatan Allah shi musu kariya, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa aikin su, ya kare su da dukkanin mai shari. Allah ya sa ƙasar nan ta zauna lafiya, Allah ya sa ta tashi lafiya. Daga Suleiman Adebayo Masanin Turbi.
To muna godiya. To ga kuma mai kira na ƙarshe, duba da lokaci na nuna alama. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah.
Dukoro, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
To barka da wannan lokaci Dabai.
Kuna tare da Habu Oga mai kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina.
To barka da wannan lokaci, me gudunmuwanka a gurguje, ba mu da lokaci.
Fatan alheri, na ji abin da ake tattaunawa kai. Wato kan ni dai akan magana dai tsaron nan dai zan yi magana akan maganar tsaron nan. Lallai ilalla, kamar yadda na ji babban bako ya bada la'akari da cewa an ga wata mota KST ta nan jihar ta nan Katsina mu an kama wata mata wannan. To lallai ilalla ire-iren waɗannan mutanen da suke shigowa daga kudu, Allah kaɗai san adadin iyakar yawan zuwan da suke kawo mana gurɓataccen abubuwa domin a halakar da al'ummar mu. To ni dama ni shawara da nake so in ba da a nan gun, lallai ya kamata ce duk waɗannan motocin da tunda su suke yawon nisa duk jihohin nan bayan da ba su zuwa. To ya kamata ce lallai duk wanda zai shiga aka bincike kayakin shi, ko kuma an ɗauko shi an taho an yi sa kafin a shiga cikin birnin Katsina da shi, a tsaya wani gari haka, a tsaya a bincike shi, a duba ga shi me wannan mutum yake ɗauke da shi. To in aka yi haka ma za a iya ƙara samun sassauci akan abubuwan da ke faruwa. Sai kuma magana shi wannan magana da tsaron kuma, ya kamata ce gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya su ƙara ƙaimi akan maganar matsalar tsaron nan, don gaskiya tsakani ga Allah, in habba dage ba, to abin zai cimma abin ya ci inda ba tare. Kuma ga cewa gashi an koma gona ana aiki na gona, wasu gonakin ba sa nomuwa.
Fatan ma na Allah ya Ubangiji ya kawo shugabanni adali wanda ya tausaya mana. Tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya, Abu Uga. Kwamanda, muna ganin wannan shine kiranmu na ƙarshe. A yanzu muna shirin wato na tabar mu saboda lafuwa lokaci. A cikin wanda suka kira, wasu sun yi fatan alkhairi, amma shi mai kiran farko Baka Hausa ya ce so da dama wato ana yawan ganin masu laifi a cikin wato jami'an ku, haka ne?
Eh to, kamar yadda ya faɗa, ya ce a state zai iya yiwa, amma a magana ta gaskiya, har in dai a ce yau wannan ya ce prison kuma ɓarawo kuma ya dawo ya zama ɗan vigilante, ai kuskuren ba ƙarami ba ne. Bai kamata ba. Shi wanda ya ɗauke shi ya zama vigilantin, shi ma bai san abin da yake ba. So shi sa Commander General shi Dr. Usman Jahun kullum yakan kira shugabanni na state ya kwatanta musu irin wannan abubuwan. Wallahi bai san da wannan abun ba. Don yanzu misali a ce da girma Commander General ya san irin wannan, wallahi ba zai yarda da shi ba. Ba yadda za a yi kana ɗan ta'adda kuma ka bar ta'addanci ka shigo harkar security a ce za a samu tsaro. Wallahi ci gaba za a yi.
To kwamanda, kalamanka na ƙarshe, me kiranka ga al'umma a daidai
To kirana na ga al'umma dai, ya zami Najeriya, mu 'yan Najeriya ne. A kulle halin, da wanda yake vigilante da wanda ba dan vigilante ba, tsaro ya zama mashi dole. Muna son mutane su ba mu haɗin kai 100%. Na farko, al'umma su taimaka mana da bayanai na sirri don daƙile ta'addanci a babban birnin tarayya Abuja da Najeriya gaba ɗaya. Na biyu kuma, kiran mu dai a hukumance, lallai a Abuja muna da buƙatar taimakon minista da wasu attajirai akan harkar tsaron Abuja, domin in ka duba Abuja za ga hanyoyi ne kwata-kwata
To kwamanda, muna godiya.
Na shiga.
Da fatan za huta gida lafiya. To Hajiya, sai ki naɗe mana tabaran shirin.
To godiya ta musamman gare ku masu kallon mu da kuke jimirin kasancewa tare da mu domin soyayyen wannan tasha ta Kaftan TV Hausa. A madadin dan uwa abokin aiki Yusuf Lukoro tare da kwamanda wanda muka kasance tare da shi a daidai wannan lokaci. Sai ni Nazifa Idris Lanke da muka gabatar da wannan shiri tare, muke muku salaman fatan alkhairi da fatan za ku tarbe mu a gobe insha Allahu a cikin wani sabon shirin Afirka Gari ya Waye. Muke cewa da ku a wuni lafiya.